Sai dai mabiya da kuma masoya Sheikh Ali Pantami fa sun fara caccakar Dauda Kahutu Rarara bisa sabuwar waƙar da aka ce ya saki, wanda wannan waƙa ana tsammanin cewa ya alaƙanta Sheikh Ali Pantami da ɗan ƙwaya. Sannan kuma za ku ga cewa ɗaya daga cikin barista mai zaman kanshi, wato Barista Abba Hikima, shi ma ya fito ya bayyana cewa alaƙanta mutum da shan ƙwaya, shan giya da ko hauka ba adawar siyasa ba ce, keta mutunci da kuma cin zarafi, da kuma lalle ya kamata Sheikh Pantami ya ɗauki mataki a kansa saboda siyasa ba hauka ba ce ba. Wannan shine ɗaya daga cikin lauya mai zaman kanshi abin da ya fito ya bayyana, domin yana ganin cewa abin da aka yi wa Sheikh Ali Pantami fa ba abu ne wanda zai shiru da bakin shi ba, ko kuma dai ya bar wannan abu ya tafi a banza kamar yadda Dauda Kahutu Rarara ya saba yi. Za mu iya bayyana cewa a farko-farko wato Sheikh Ali Pantami ya tsaya dai takara a cikin jam'iyyar APC, amma bayan da bai samu ba ya canza akala zuwa ta jam'iyyar daban. A nan kuwa ya samu abin da ke buƙata domin tsayawa takararsa a matsayinsa na gwamna, wanda za mu iya bayyana cewa tabbas 'yan garin suna matuƙar ƙaunar shi saboda suna ganin cewa malami ne, kuma sannan kamar ya shirya wajen kawo gyara a cikin garin nasu mai albarka. Amma sai dai me, ɗaya daga cikin mawaƙi wanda mu iya bayyana cewa wanda bai san me yake yi ba, wanda Ɗan Bilki Kwamanda ya bayyana cewa la'ananne ne, kuma sannan mawaƙin siyasa ne wanda bai san mutuncin manyan mutane ba, attajirai, malamai, manyan mutane da kuma manyan 'yan siyasa, kowa yana zagi. Ya fito ya saki waƙar shi, a inda dai akan wannan waƙa tuni dai mutane dai sun caccake shi domin suna ganin cewa wannan sabuwar waƙar da Dauda Kahutu Rarara ya saki, wato Sheikh Ali Isa Pantami, ta jawo cece-kuce, inda ake zargin ya ci mutuncin Sheikh Ali Isa Pantami tare da alaƙanta shi da mashayin ƙwaya. Wannan abu ne na cin zarafi, sannan kuma wannan abu ne na cin mutunci, sannan wannan abu ne wanda mu iya bayyana cewa wannan ya wuce matakin siyasa, sannan kuma ya wuce matakin adawar siyasa, ya kuma ƙazafi da kuma cin zarafi da kuma keta haddin mutum da kuma keta mutuncin mutum. Wannan dai a wannan karon ya kamata Sheikh Ali Isa Pantami ya gwada mai cewa fa yana taɓa kowa ya zauna lafiya, amma a wannan karon abin da ya riga ya wuce iyaka, kuma sannan ya cancanta a ce an ɗau mataki a kan shi wanda za a kawo ƙarshen wannan iskanci nashi wanda yake yi. Domin a baya-bayan nan ya kira manya-manyan 'yan siyasa a suna daban-daban, ya zagi Kwankwaso, ya zagi Buhari, wanda suna ɗaya daga cikin 'yan siyasar da ake ji da su a Arewa, sannan ya zagi Atiku ma, dukkaninsu ya sa musu suna daban-daban. Kwankwaso ya sa mai suna Tsola, wanda na ɗaya daga cikin sunan da wato ya bazu a cikin Arewa, sannan kuma 'yan adawa ke amfani da shi wajen cin zarafin Kwankwaso da kuma cin mutuncin shi, amma irin wannan duk abin siyasa ne. Amma alaƙanta da Sheikh Ali Isa Pantami, ɗaya daga cikin manyan malaman addinin Musulunci, ga shan ƙwaya abu ne wanda ya kamata a ce an dakatar da wannan lamari, domin ya koma cin zarafi, cin mutunci da kuma keta haƙƙin Sheikh Ali Isa Pantami wanda ya yi a idon al'umma. Domin mun san da cewa malamin addinin Musulunci ne, kuma yana ɗaya daga cikin wanda suke wa'azi game da abin da ke faruwa a siyasa kuma dai na rayuwa. Shin ta yaya za a ce mai ɗan ƙwaya kuma dai mahaukaci ko kuma dai wani something like that dai a game da haka wanda ya kasance cin mutunci ne haka?